Masu kallo wannan shiri mai albarka, muna muku barka da dawowa hutun rabin lokaci, inda muke tattaunawa akan saukar wannan Alƙur'ani mai girma, saukar sararrabe da kuma ayoyinsa da jerantawa ayoyinsa da kuma jerantawa surorinsa. Kamar yadda muka gani, muna tare da a kowane lokaci wanda ke muna ansa wannan tambayoyi shine Dr. Sani Abdullah Jos, wanda kuma in ba ku manta ba, kafin ta ya hutu muna tattaunawa ga abin da shahi jerantawa surorin Alƙur'ani mai girma, cewa wannan jirin suwa aka yi, ya aka yi sa. Mun san cewa mala ya mana bayani cewa su ayoyi manzo sallan ke cewa a sa wannan aya wuri kaza, jerantawa kuma surori ijtihadi ne daga sahabbai, amma kuma sun yi shi ne bisa ga karatu Alƙur'ani na manzo sallam da yake yi yau da gobe, suka yi ba da kai su suka yi ba. Muna fata Allah shi musu rahama, Allah ya haɗa mu da su a cikin aljanna. Malam, tambayar mu ta gaba shine, ka ɗazu cikin magana ka kace surorin Alƙur'ani suna sauka, kamar misali farkon sura ta sauka Iqra, ta sauka aya 5, bayan kammala ta kuma aka fara suratul Mudaththir, ita ma ba sauka gabaki ɗaya ba. Shin yanayin sauka surorin gabaki ɗaya surorin Qur'ani haka suka sauka, cewa aya kaɗan su sauka, ayoyi kaɗan su sauka, sannan wasu cike, ko kuma a'a akwai surorin suka sauka jumlatan wahida ɗin?
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. A haƙiƙa mafi yawan surori haka suke sauka, cewa kaɗan kaɗan a saukar da ayoyin wannan sura, nan gaba kuma a sake saukar da wasu ayoyi na wata sura.
Na'am. Na'am.
Amma akwai wasu surori su kuma da suka sauka gaba ɗaya kacokam, kamar misali yawancin ƙisaru suwar.
Na'am.
Kaga yawancin ƙisaru suwar suna sauka ne gaba ɗaya, saboda za ga sura kusan gaba ɗayanta tana bayani akan madmunin abu guda, kamar irin su ta mu'awwidhat, qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad.
Aya 5. Ƙwarai kuwa. Na'am. Na'am.
Haka nan qul a'udhu bi rabbin nas, haka nan irin su qul huwallahu ahad, haka nan irin su tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, irin su idza jaa nasrullahi wal fath, irin su li'ilafi, kaga irin su qul ya ayyuhal kafirun, irin su li'ilafi quraishin ilafihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadha al bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf.
Qul ya ayyuha.
Haka duka magana abu guda take, sako ɗaya ne.
Saƙo ɗaya ne.
Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamun, har zuwa ƙarshe sai ga sako guda ɗaya ne.
Na'am.
To kaga mafi yawancin waɗannan surori sun sauka ne jumlatan wahida.
Na'am.
Amma surorin da suke masu tsayi, su galibinsu suna sauka ne kaɗan kaɗan, galibinsu.
Na'am.
Illa sura guda da aka rawaito cewa ta sauka a lokaci guda kuma tare da rakiyar mala'iku 70, ita ce suratul An'am.
Na'am.
Da haka kaga suratul An'am ita hadisi ya zo cewa gaba ɗayanta ta sauka a lokaci guda.
Na'am.
An gane ko? Wannan shi ma hikima ce daga cikin hikimomin Allah.
Na'am.
To da haka wannan kenan, amma yawanci su diwali suwar to zaka samu kaɗan kaɗan suke sauka har ta takamal.
Na'am.
Wallahu a'lam.
To malam, har yanzu dai muna cikin surori.
Eh.
Sunayen surori.
Eh.
Wata rana kana karatun hadisi sai ka ji an ce manzon sallam ya karanta Alif Lam Mim at-Tanzil.
Eh. Eh.
Abinda muka sani suratul Sajada.
Eh, haka yake.
Wani a ce ya karanta Hal ata alal insan. Mun kuma mun santa da cewa suratul Insan misali.
Eh. Eh, ƙwarai ƙwarai.
Wa'annan sunayen surori, a ce suratul Baqara, Ali Imrana, sura kaza, daga manzo sallallahu ne ko sahabbai, ko kuma ya aka samu wa'annan sunayen?
Eh. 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 Eh, mafi yawancinsu daga manzo ne sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Zaka dinga ji a hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce qara'a kaza, qara'a al-baqarata wa ala Imran wa kaza, kamar yadda yake faɗa cewa iqra'ul baqara fa inna akhzaha baraka wa tarkaha hasra wa la tastati'u al batala.
Barka.
Yace iqra'ul baqarata wa ala Imran fa innahuma ya'tiyani yawmal qiyamati ka'annahuma aqamamatani aghayayatani aw firqani min tayrin sawaf tuhajjani an sahibihima.
Na'am.
Da haka ire-iren wannan da yawa daga cikin su sunayen an samo su ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma duk surar da zaka ji ta zaka samu tana da alaka da wani abu da ke ga sura. Kaga kamar suratul wannan menene Baqara. Kaga akwai Baqara a ciki. Shi sa manzo sallallahu alaihi kira ta yawwa yawwa.
Tun labarin Musa, Annabi Musa alaihi salatu wassalam.
Haka nan manzo sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi cewa sayyidina Abubakar Siddiq ya ce araka shibta ya Rasulullah, ya manzo Allah na ganka kayi furfura. Sai ya ce shayyabatni hudun wa akhawatuha.
Hudan wa ikhwa wa akhawatuha.
Kaga hudun kenan sura ce, haka ya ambace ta, kuma haka sunan da yake suratu Hudu.
Na'am. Na'am.
A wata aya ya ce wal qiyama wal amma yatasaalun wa kaza. Duk da haka duk ire-iren waɗannan sunaye na sura daga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake samun su, kuma dukkan su zaka samu suna da alaka da wani abu da ke ga sura.
Na'am. Na'am. Na'am.
Zaka samu wata sura tana da suna biyu, kaman suratu Safati, kaga ana kiranta Yaqtin saboda fa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin. Haka nan irin su suratul mu'min, suratul Ghafir, ana kiranta suratu Mu'min saboda qala rajulun mu'minun min ali fir'auna, da sauran ire-iren su. Na haka mafi yawancin waɗannan surori an samo bayanin su ne daga manzo sallallahu alaihi wasallam, ya sanya musu, ya ambace su da cewa suratu kaza, suratu kaza, to sai aka ɗauka, sai sahabbai suka saba. Kaga Huzaifa da yake rawaito wannan hadisin na sallah, ya ce ma ya karanta suratul Baqara, sannan suratul Nisa, sannan suratul Ali Imran.
Ya ce ya karanta suratul Baqara. Cewa wannan abu sananne ne tun lokacin su.
Kaga lokacin sa.
Ƙwarai kuwa.
Haka nan Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cewa ban gushe ba ina wa manzo sallallahu alaihi wasallam tambaya dangane da kalala, sai ya bugi ƙirji na ya ce takfika sura ayatul kalala allati fi akhirin nisa, ayar kalala da ke ƙarshen Nisa ta ishe ka.
Na'am. Ta isa. Na'am.
Kaga wannan duk alamomi ne da dalilai da ke nuna cewa lalle wannan abu an samo shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, wallahu a'lam.
To malam, tunda ka taɓo Sayyidina Umar radiyallahu anhu, muwafaqat Umar ga saukar Alƙur'ani suna da yawa, kamar ya ce wafaqani rabbi fi kaza.
Eh. Eh. Eh, fi kaza wa kaza wa kaza.
Eh, me hikima a cikin haka ko kuma me?
Eh, wannan hikima ciki shine cewa Allah ya nuna mana matsayinsa.
Allahu akbar.
Kaga yana daga cikin matsayi na mutum ya zama ya wafaq Allah ya masa muwafaka cikin abubuwa da dama.
Akan maganarsa. Na'am.
An gane, wanda dama Allah zai saukar da wannan aya. Kuma Allah ta'ala yana nufin saukar da wannan a lokacin da yake nufin ta sauka.
Na'am.
To sai gashi ta sauka a daidai wannan lokacin da ya yi maganar, kuma Allah ta'ala ya saukar da abin a wannan.
Ya saukar da ita.
Kaga nan sai ya yi wa su girmamawa ne da kuma nuna cewa yana da matsayi a gurin Allah.
Allahu akbar. Girmamawa. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa a waɗanda suka gabace mu akwai mulhamuna, waɗanda ake ma ilhami. Ce idan a cikin al'umma ta akwai su to Umar ne.
Allahu akbar.
Kaga duk wannan na daga cikin baiwa da ɗaukaka da daraja da Allah ta'ala ke wa wasu daga cikin bayansa waɗanda ba annabawa ba.
Na'am.
Kaga wannan na daga cike ce Allah ya mun wafaka cikin abubuwa da dama. Ce law ittakhazna min maqami Ibrahima musallan, sai Allah ya ce wattakhizu min maqami Ibrahima musalla.
Ibrahim musalla. Min maqami Ibrahim musalla.
Kaga Allah ya saka.
Allahu akbar.
Ya ce haka nan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna saɓani, ya ce ina ma da an saukar da hijabi, sai Allah ya saukar da ayar hijabi.
Na'am.
Ya ce lokacin da suke wa manzo sallallahu alaihi wasallam jayayya akan nafaka, cewa abin da yake ba su yayi kaɗan, ya ce asa rabbuhu in dallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna kaza, ya ce sai gashi Allah ya saukar da aya To kaga wannan ya nuna maka matsayi na Sayyidina Umar radiyallahu anhu.
Allahu akbar. Na'am.
Akwai wani daga cikin sahabbai da Allah ya masa ibtila'i da irin wannan, shi kuma sai ya samu matsala, sai hakan ya zai masa matsala. Shi yana daga cikin katibin manzo sallallahu alaihi wasallam, ana kiran shi Abdullahi bin Abi Sarhi.
Subhanallah.
Abdullahi bin Abi Sarhi yana daga cikin marubuta Alqur'ani ga manzo sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To sai wata rana yana rubuta manzo sallallahu alaihi wasallam Alqur'ani, ya sa shi yana rubuta mu daga suratul Mu'minun. Har ya zo inda Allah ke cewa walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata 'idhaman fa kasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar. Yaji abin ya burge shi yanda tsarin ya taho da yanda bayanan yake tahowa da yanda halittar take daki daki, wanda abu ne wanda ke fitowa ga wanda ke da cikakken ilimi da kuma cikakken hikima da kuma iko, yanda yake bayanin ga yanda muka yi, sai muka yi kaza, sannan muka mai da kaza ya zama kaza, muka mai da kaza ya zama kaza.
Eh. Na'am. Akan abin. Eh. Na'am.
Sai abin ya burge shi ya ce tabarakallahu ahsanul khaliqin.
Ahsanul khaliqin. Sai Allah cika.
Yace sai annabi ya ce rubuta, haka aka saukar da ita, tabarakallahu ahsanul khaliqin.
Allahu akbar.
Shikenan kaga me ya faru, ya kamata ya yarda sai da ya sayar da ya riƙe wannan abu.
Ya yi imani ya ji daɗi.
Sai na Umar yana ji da cewa Allah wa faqa rabbi kaza, yana faɗin wannan, yana ji daga cikin baiwa da Allah ya masa, Allah ya masa wannan abu.
Eh. Ya ce wafaqtani rabbi, ƙwarai ko. Ƙwarai kuwa.
To kaga me ya kamata wannan shi ma ya ji daɗi, ya yi imani, ya ce alhamdulillah Allah ya min muwafaka.
Ya yi imani. Eh. Na'am.
Amma ibtila'i kawai sai ya tafi garin Makka, sai ya ridda. Ya je yake ce musu ai shi yanzu ya gano cewa Alƙur'ani nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke kirkiran abinsa. Ya ce domin idan ya zama na cewa Allah ke masa wahayi, in dai Allah ke wa manzo sallallahu alaihi wasallam wahayi da Alƙur'ani, to shi ba Allah ya masa wahayi. Domin gashi ya ce tabaraka rabbuhu ahsanul khaliqin, kuma ita haka aka saukar da ita.
Manzo Allah ya ce haka aka saka.
Ya ce in kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke kirkira, ya ce to shi ma ana iya kirkira, domin gashi yanzu ya kirkiro tabarakallahu ahsanul khaliqin, ko wata tafi daidai, ahsanul ta tafi daidai.
Kuma an sa shi.
To shikenan sai ya tafi irin ya koma yana bacin addini, yana bacin manzo sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah.
Lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo fatuhu Makka, sai ya keɓe wasu mutane, ya ce duk inda aka gansu a kashe su. Ko da an gansu runguma da ginshikin Ka'aba, a kashe su, ya ba da.
Ok, yana cikin su kenan.
Yana cikin su.
Na'am.
Abdullahi bin Abi Sarh yana daga cikin su. Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh yana daga cikin su. Shikenan ko mutane suka bazama neman su. Ɗaya daga cikin su dai an same shi a kasuwa aka bige shi ya mutu. Ɗaya kuma Abdullahi bin Al-Khatal, duk suna daga cikin masu ɓacin manzo sallallahu alaihi Shi ko an same shi a rungume da Ka'aba aka kashe shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sauran Abdullahi bin Abi Sarh ana ta neman shi ba a same shi ba, shi ko da ya ga haka sai ya garzaya gurin Sayyidina Uthman. Suna da dangantaka da alaka da abota da Sayyidina Uthman. Sai ya nemi Sayyidina Usman ya zo ya samu masa aminci a gurin manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ga Sayyidina Usman ya zo da shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga sahabbai. Sai ya ce, ya Rasulullahi, na zo da wani dan ka amintar da shi. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya kau da kai. Sai sake cewa, ya Rasulullahi, na zo da wani Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh dan ka amintar da shi. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam sake kau da kai. Ya sake cewa, ya Rasulullahi, na zo da wani dan ka amintar da shi. To na amintar da shi. Ka duba ga hikima ta manzo sallallahu alaihi wasallam da haƙuri irin nashi da kuma kyawawan halaye.
Sallallahu da haƙurinsa.
Mutumin da ya maka haka kuma ga dokar da ka bayar, amma mutum guda daga cikin mabiyanka ya zo ya ce ina neman ka wasu abinci, ya ce to na ƙyale shi.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
Shikenan sai ba an gama sai manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, kuko ya aka yi ba ku gane al'amura? Ya ce ku ga bawa Allah nan, ni dai na riga na ba ku izini, duk inda ku gan shi ku sare masa kai, in ba kun ji na ce na ba shi aminci ba.
Kashi eh.
Ko da sai Usman ya zo da shi ba ba shi aminci ba, yana nema masa aminci ne kuma ban bayar ba, sai da aka yi haka so uku.
Eh.
Ya ce a ce duk cikin ku a kasa samun mai wayo da tunani da zai tashi kafin an kare ya sare mai kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya suka ce, ya Rasulullahi, tsoro muke yi mu sare kai ka ce wa ya samu, amma ai da wasu haka aiki kake nufi, ai da tun yaushe an gama aiki. Suka ce, ya Rasulullahi, wani ya cizo ya tsaya ce, ya Rasul, ina ba da ka dan nuna mana ko da ido, ai da kaga cika aiki. Sai ya ce ina ma kana li nabiyyin an takuna lahu kha'inatul a'yun. Bai kamace a ce manzo yana da irin wannan ha'inci na ido, ya dan yi muku haka irin ku gaba da shi da ido.
Allahu akbar.
Ya ce annabi bai haka. Ya ce to kaga wanda to wannan bawan Allah kaga shi ya samu muwafaka irin ta Sayyidina Usman, amma haka bai amfana da ita ba, bai ci moriyarta ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yanzu kaga bayan wannan abu ya auku, kaga ko da bayan ya dawo musulunci ba zai fito yana tinƙaho da jin cewa shi wani abu ne ko Allah ya masa baiwa, saboda da Allah ya masa baiwan bai riƙe ta, bai nuna Allah ya masa baiwan ba, sai ya butulce wa baiwar Allah, sai da Allah ya riske shi da rahama.
Shi wani abu ne. Ƙwarai kuwa. Na'am. Na'am.
Kaga da bana Allah ya ji kanshi ba, Allah ya riga ya mutu kafiri, ya shiga cikin akuba ta Allah, kuma yana daga cikin waɗanda suke gindin abin, yana ga wahayin na sauka, shi ke rubuta wahayi, amma kuma ya kai ga haka.
Da ƙwarai ko. Ƙwarai ko. Ƙwarai ko.
To da haka kaga wannan duk ya nuna cewa wannan daga cikin wancan ilhami da Allah wa Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ina ji shine ya kamu na ba.
Na'am. Eh. To malam, tunda muna tambaya ne akan surori har yanzu.
Alhamdulillah. Na.
Da yawa sai ka ji an ce akwai sura Makkiya da sura madaniya, hatta ya kai kilan ga al'ada ma malamanmu na gargajiya idan suna karatu aka kawo sai an tsaya an ce suratul kaza Makkiya wala hakaza aya.
Eh. Kaza kaza ba. Ƙwarai ƙwarai.
Malam, menene hikimar cewa wannan sura, ko kuma kafin hikimar, wace sura ce Makkiya, menene ma'anin Makkiya da kuma sura madaniya?
Makkiya. Mm. Mm. Eh, abin da ake nufi da Makkiya kaga nisba ce, nisba ce zuwa ga Makka.
Na'am. Na'am.
Da aka sura Makkiya ita ce surar da aka saukar a Makka.
Na'am.
Sura madaniya ita ce surar da aka saukar a Madina.
Na'am.
Wannan shine zabidi da malama suka fara bayarwa.
Na'am.
To sai aka yi la'akari da cewa akwai wasu surori wanda hukuncinsu na madaniya ne, amma kuma a Makka aka saukar da su, saboda la'alla uzuri hanyar tafiya, manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo maka aikin hajji, sai aka saukar da wata sura. Kaga already an riga an koma Madina.
An koma Madina.
To da haka daga nan sai suka ga cewa dabi din ma da yafi sauƙi, yafi gangamewa, a ce sura Makkiya su ne surorin da suka sauka kafin a yi hijira.
Na'am.
Duk surar da ta sauka kafin a yi hijira, ko da a ce ma a Madinan ta sauka, amma kafin a yi hijira, to ta zama Makkiya, ko da yayu ta sauka a Madina.
Ko ina ta sauka. Ba a zo Madina. Eh, ƙwarai kuwa. Eh. Eh, na fahimta.
Da haka kuma duk surar da ta sauka bayan hijira, ko da ta sauka a Makka, kaman al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, haka sun sauka a Makka amma bayan hijira.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
Haka nan surar da aka sauka manzo sallallahu alaihi wasallam a Hudaybiya, irin su inna fatahna laka fathan mubina yaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara har zuwa ƙarshe.
Fatahna.
Kaga wannan sura ta sauka a Hudaybiya. Kaga Hudaybiya ba a Madina ba ne.
Na'am.
To da haka dafi din sai suka sanya cewa duk wata sura da ta sauka qabla al-hijra tana cikin Makkiya, ba'da al-hijra tana cikin madaniya.
Na'am. Na'am.
Sanin wannan na da hikimomi da yawan gaske.
Kaga daga cikin hikimomin zai sa kasancewa wacce aya sura ce ta sauka ƙarshe, wacce ce ta sauka farko.
Ƙwarai kuwa.
Ka san wannan sura ta sauka farko, wacce ta sauka ƙarshe.
Na'am.
Sannan kuma akwai hikima ta samun hukunci. Kana iya samun a bayanan ayoyi ya ci karo. Wannan ta ce a yi, wannan ta ce kar a yi. Wannan daga cikin abin da ake dubawa shine cewa yiwuwar an samu nasakh. Saboda Alƙur'ani bai cin karo da juna.
Ƙwarai kuwa.
An gane, yiwuwar an samu nasakh, Allah ya saukar da wannan hukunci ya sa a yi a fara aiki da shi, daga baya ya shafe shi ya maishe shi zuwa ga wannan.
A garin Makka. Na'am.
To da haka kai ko in kana so ka san wannan, sai ka san wacce ce ta zo ƙarshe, domin wacce ta zo ƙarshe ita ke shafe hukuncin na farko.
Eh. Ita ta
Ba a ce wanda ta zo ta farko ta shafe hukuncin wacce ta biyo ta baya.
Ta sake. Ƙwarai kuwa. To.
To da haka kenan kaga sanin cewa wacce ce Makkiya, wacce ce madaniya zai taimaka mana irin waɗannan.
Na'am.
Sannan suna da khasa'is, kowanne yana da abubuwa da yake banta da shi. Suratul Makkiya akwai abubuwa da take banta da shi da irin bayanan da tafi ɗauka. Ita ma suratul Makkiya tana da wannan. To kaga ire-iren waɗannan bayanai duka kana iya samun su, kuma kana iya gano ma inda sura take ittijahi ga cikin me take magana.
Na'am.
An gane, wacce ke magana ga maudu'in da galibi surorin Makka ke magana a kansa, kaga za ka gano cewa wannan sura ce Makkiya.
Na'am.
Wacce take magana akan galibin abubuwan da surorin Madina ke bayani akai, kaga za ka gano cewa wannan sura ce madaniya.
To mallam, a taƙaice bisa ga misali, menene khasa'is, keɓantattun abubuwa da surorin Madina suka fi yawan magana, surorin Makka kuma suka fi yawan magana?
Ya surorin Makka kaga zamantowar cewa manzo sallallahu alaihi wasallam farkon da'awar sa Makka ta fara.
Na'am.
Sannan kuma da'awar annabawa dama tana farawa ne da tauhidi. To kaga sai ya zama na gefen surorin Makka sun ƙunshi ɓangaren farko na da'awa.
Na'am.
Sai ya zama kaga tauhidi ya fi ƙarfi.
Na'am.
Duk inda ake za ga ana tabbatar da cewa Allah ɗaya ne, kuma Allah shine abun bautawa. Bautar gumakan nan da suke yi ba daidai ba ne, saɓo ne na Allah.
Na'am.
Ya kamata su san cewa Allah shi ya cancanta a bauta musu.
Na'am.
Allah yana buga musu wannan misali ta hanyoyi daban-daban, ya nuna musu cewa ai ya kafa musu hujja. Daga cikin hujjojin da Allah ke kafa musu shine imanin su da yardar su cewa Allah shine mahalicci, shine mai halitta, kuma shi ya halicci komai da komai. Sai ce to tunda kun yarda Allah shi ya halitta, me zai hana kuma ku yarda cewa shi ya cancanta a bauta?
Na'am.
Kun yarda a gurin halittar nan duk halitta shi ɗaya yi, kuma ba wanda ya taimaka masa gurin halitta, ba shi da abokin tarayya. To me zai sa kuma in kun zo gurin bauta sai ku haɗa shi da wani? Allah ce wala in sa'altum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. An gane haka na wala in sa'altum man nazala minas sama'i ma'an fa ahya bihi al-arda min ba'di mawtiha la yaquluna Allah. A wata yake cewa alif lam ra tilka ayatul kitabil Hakim akana lin-nasi ajaban an ahayna ila rajulin minhum an anzirin nasa wa shiril haccan inda yake cewa inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi yudabbiru al-amra ma min shafi'in illa min ba'di idhni. Sai ce zalikumullahu rabbukum fa'buduhu.
Na'am.
Wancan shine Allah ubangijin ku, ku bauta masa.
Na'am.
To da kaga ya kafa musu hujja da sanin su da imanin su cewa shi kadai ne. Ce to tunda kun yarda shi kadai yayi waɗannan abubuwa, to ku bauta masa shi kadai.
To a bauta masa. Na'am.
Kaga wannan na daga cikin hujja. Haka nan daga cikin hujjoji ya nuna musu cewa waɗannan abubuwan da kuke bauta ba sa iya tsina komai. An gane, yake cewa ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u la wa in yaslubhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu da'ufa at-talibu wal matlub.
Wal matlub.
Kaga irin waɗannan abu da hujjoji da ke kama hankali duk suna daga cikin hujjojin da Allah ke kafa musu akan su yadda Allah shi kadai ne.
Na'am.
Haka nan su yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne.
Na'am.
Kafa musu duk wasu hujjoji cewa da ba manzon Allah ba ne ai da kun gan shi da kaza. An gane, haka nan Allah yake cewa menene fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun.
Na'am.
Haka nan abubuwa da dama Allah ke kafa musu hujja cewa lalle wannan manzo annabin Allah ne.
Na'am.
Domin da ba annabin Allah ba ne da bai zo muku da kaza ba. Da ba kuma su ce to ai inda manzo ne da ya zama annabi.
Na'am. Na'am.
Allah ce to ai mun aiko qablahu minal mursalina waɗanda suke ba da ya zama mala'ika. Ya ce to waɗanda muka aika kafin sa babu inda muka taɓa aika da mala'ika. Kuma da mun aiko da mala'ika da ba za yiwu abin da ake so ya gudanar muku domin mun aiko da mala'ika ya ce walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan.
Ya gudanar da shi.
In ya zo a sifarsa ta mala'iku ba mai ma iya tsayawa ma ya ji kowanne ɗibaucewa zai ya fice daga cikin hayyacinsa, bai san halin da ake ciki ba.
Ya saurare shi. Ƙwarai ko.
Da haka dole Allah zai aiko mala'ika to sai ya sake mai da shi a siffan ɗan adam.
Na'am.
To idan ya mai da shi a siffar ɗan adam yanzu ba ma ta magana cewa wai mala'ika ba ne shi, a'a, ta maganar ya tabbatar musu cewa shi mala'ika ne, gashi zahiri suna ganin shi ɗan adam.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Kaga sai maganar ta sake koma baya, gara ma wannan sun san ɗan adam ɗin ne, to shi wannan yanzu gashi ɗan adam ya ce da su mala'ika.
Na'am.
To duk irin wannan Allah ya kafa musu. Haka nan tashin alkiyama, cewa lalle za a kiyama za ta tsaya.
Mm. Mm.
Allah ya kafa musu shi da hujjoji da dama. Duk waɗannan daga cikin kasa'isul suwar Makkiya.
Na Makkiya. Mm.
An gane, Allah ya ce ya buga musu misali da abubuwan da suka auku, cewa daga ciki akwai abubuwa kaza ya auku, Allah ya matar da rayayye kuma ya tada shi.
Mm. Mm. Mm.
Allah ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi rantsuwa.
Mm. Mm.
An gane, wa za'amal ladina kafaru allan yub'asu qul bala wa rabbi latub'asunna.
Allah yub'ath qul bala wa. Mm.
An gane, summa latunabba unna bima amiltum da sauran ire-iren su. Da haka Allah ya tabbatar da kiyama.
Mm.
Abubuwan da ayoyin suka fi magana akai, tabbatar da kiyama, tabbatar da cewa bauta ta zama ga Allah shi kadai, tabbatar da cewa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, da kuma abubuwan da za su auku ranar alkiyama da aljanna da wuta.
Mm. Mm. Annabin Allah ne. Mm. Mm.
Duk waɗannan su ne abubuwan da surar Makkiya suka magana, saboda suna magana akan mataki na farko na da'awa.
Na'am. Mm. Na'am.
Su ko surorin madaniya zaka ga cewa suna bayani ne akan shari'a, saboda daula ta kafu.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Daula ta kafu, an dawo an zauna a garin Madina, saura me yanzu za a shiga hurɗa da gashi ana zaune da wasu waɗanda suke ba mabiya addini.
Mm. Mm.
Saɓanin irin zaman da aka yi a can.
Na'am.
Zaman da aka yi a can ana ƙarsan su, suna ta murƙushe mutane, suna ta cutar da mutane, suna ta cutar da manzo sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wa sallam. Mm.
To da aka zo nan sai ga manzo da sahabbansa sallallahu alaihi manzo sallallahu alaihi wasallam suke da fawa. To a nan sai Allah ya ce to ku gurin mu'amala, ku yi mu'amala da mutane da kyau.
Na'am.
Allah ya ce la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin.
Yuqatilukum fi din. Na'am. Wa tuqsit. Mm. Mm.
Kaga sai Allah ya koya musu ku yi adalci.
Mm.
Can da suke da fawa akan ku ba su muku adalci ba, sun ci amana ku, sun ci zarafin ku, sun yi ƙoƙarin halaka ku, sun azabtar da ku.
Mm. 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 Na'am.
To nan kuma da Allah ya ba ku mulki, Allah ya ce bai hana ku ku kyautata ma waɗanda ba tare da ku suke, kuma bai hana muku ku musu adalci, saboda Allah na ƙaunar adalci.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Inna ma yanhakumullahu anil ladhina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum.
Qataluukum fi akhraju wa zaharu an wa
To waɗannan su Allah ya hane ku da ku jibince su, man yatawallahum fa ulaika humuz zalimun.
fa ulaika humuz zalimun. Mm.
To kaga waɗannan duk suna daga cikin abin da Allah ya sa ta ayoyin Madina ke tabbatarwa.
Mm. Na'am.
Haka nan take tabbatar da hukunce-hukunce, saboda a lokacin hukunce-hukunce suka kafu.
Mm.
Ya za a yi azumi, ya dokokinsa suke, ya mu'amala take ta sayi da sayarwa, ya dokokinta suke, ya mu'amala take ta bashi, wani irin mu'amala ce da Allah ya hana.
Na'am. Mm. Na'am.
A nan kaga Madina Allah ya saukar da ayatul riba.
Mm.
A gama suna daga cikin ƙarshe-ƙarshen ayoyi, saboda duk wata mu'amala da take ta ƙunshi zalunci to Allah ya hana ta.
Ƙwarai kuwa. Mm. Mm.
A nan ne Allah yake cewa la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, saboda me?
Mm.
Anan shari'a ta kafu.
Na'am.
Anan ne aka saukar da ƙa'idojin yanda za a gudanar da daula, da yanda shugaba zai kasance ya yi wa mutane adalci.
Mm.
Wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan.
Mm. Wala Mm.
Hakanan wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
Idi ko aqrabu. Mm.
Ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist.
Mm.
Da sauransu duk ire-iren waɗannan a nan suwarul madaniya Allah ya saukar da wannan bayanai, sai ya zama na bayani mutakamili da yanda za a yi hurɗa tsakanin mutum da mutum, da hurɗa tsakanin daula da daula, duk a nan suka sauka saboda addini ya riga ya kafu.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Haka nan halayya da akhlaq na mutane ɗaiɗaiku, ka zamanto mai gaskiya.
Mm. Na'am.
Ya allazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, ya allazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl.
Mm. Na'am. Mm. Ila ahliha. Mm. An ta'dilu. Na'am.
Duk ire-iren waɗannan duk sun sauka a nan suwarul madaniya.
Na'am. Madaniya. Na'am.
To kaji yanda suka kunsa.
Na'am.
To da haka waɗannan suna daga cikin khasa'is na waɗannan surori.
Mm. Na'am.
Sai bayanin da ka kawo cewa karatu, karanta su a Ƙur'ani.
Mm. Eh. Eh.
Karanta su da cikin Alƙur'ani bai daga cikin abin da ya zo.
Mm.
Ba ka cewa za a karanta sura kaza sai ka ce suratul kaza makiyatun wa kaza wa kaza aya, a wannan bai daga ciki.
Maki. Mm. Mm. Na'am.
Ko suratul kaza madaniyatun wa kaza, ka san wannan yana da kyau.
Mm.
Sanin cewa madaniya ce ko Makkiya ce yana da kyau.
Mm. Na'am.
Ya fi a ce baka san su ba.
Baka sani ba. Eh.
An gane ko? Ya fi a ce baka san su ba.
Eh. Mm.
Amma kuma rashin sanin su bai da tasiri ga sallah.
Mm. Bai cutar da.
A ce kana ta sallah baka san cewa sura da kake karanta Makkiya ce ko madaniya ba.
Na'am. Mm.
Wataƙila wani ya ce ba baka da sallah. Kaga duk wanda babu shi. Ko ka sani ko baka sani ba, mahallin shahid ka dai yadda Qur'ani ne, kuma ka haddace ya riƙe ta, ka karanta ta a matsayin Alƙur'ani, ka nemi lada a wurin Allah da karatunta.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
To wannan duk Ya wadatar. Ma sanin cewa Makkiya ce madaniya ne, kaga wannan ƙarin falala ne da kuma ƙarin ilimi.
Na'am.
Wanda ya sani baka haɗa shi da wanda bai sani ba.
Na'am.
To amma kuma baka cewa duk lokacin da ka zo Alƙur'ani to sai na ce wannan madaniya ce Makkiya, a'a.
Na'am.
In ka zo karatu Alƙur'ani kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, sai ka tashi.
Sura za ka fara.
Dama abin da Allah ya ce fa idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim.
Fasta'iz billah.
Amma bai ce da mu sai ka san sai ka karanta ƙarara madaniya ce ko Makkiya ce ba, bai daga ciki, wallahu a'lam.
Allah Ubangiji ya saka mu dokta da alheri.
Amin.
‘Yan uwa masu kallon mu a wannan tasha mai albarka, a wannan shiri naku mai farin jini, a wannan lokaci insha Allah za mu dakatar da wannan shiri sai wani lokaci inda za ku ji yayin wahayi yake sauka ga manzo sallallahu alaihi wasallam, mala'ikan da ke zo masa da wahayi ta wace siffa yake zuwa, da kuma alaƙar wannan wahayi na Alƙur'ani da aljannu. Mun san cewa Allah subhanahu wataala ya saukar da manzo sallallahu alaihi wasallam har zuwa ga aljannu. Za mu ji ta hanyar wannan Qur'ani wanda ya shahi aljannu insha Allah a shirinmu na gaba idan muna raye. Ku kasance da mu a cikin wannan tasha mai albarka, a cikin wannan shiri naku mai farin jini. Ni da na gabatar da wannan shiri, Muhammad Siraj Abubakar, nake cewa da ku sai wani lokaci idan Allah ya sake haɗa mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رب القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها ورفيق الدرب مدى الزمن. يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.